Ramadan lale marhaban, haka mun kaso azumi ya zo muna dan muninka ibadodi Ramadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwanmu musulmi masu albarka, masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, maza da mata, a duk inda kuke a faɗin duniya, muna gaida ku, barkanmu da sake saduwa da ku a yau ma a cikin wannan shirin namu mai albarka mai taken Yinin Ku a Ramadan, wanda wannan shirin yana zo mana ne a cikin wannan tasha mai albarka, tasha ta Africa TV 3. Muna roƙon Allah, Allah ya saka yama ma'aikatan wannan gidan talabijin da alkhairi. ‘Yan uwanmu musulmi masu albarka, masu daraja, watan azumin Ramadana wata na neman yardan Allah, wata na neman kusanta zuwa ga Allah, wata na neman gidan aljanna, wata na tuba, wata na kyautata halaye, wata na neman Allah ya yarda da mutum. Wannan watan Ramadana ga nan yana tattare nasa inasa, ya mana halin baƙi. Sannu a hankali, sannu a hankali, kamar jiya ne muka soma wannan azumin, yau gaya har muna kewa Ramadana fa saura kwanaki kiris. Muna roƙon Allah, wannan azumin da muka yi da wa'annan ibadodi da muka aikata gaba ɗayansu, Allah ya karɓa mana. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda suka rabauta a cikin wannan watan azumin Ramadana. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda aka rubuta sunansu a cikin ɗiyan aljanna. Allah ya sanya mu gaba ɗaya da mu da ku daga cikin waɗanda Allah ya yarda da su, kuma Allah ya aminta da su, kuma Allah ya musu kyauta babba wadda ake ma mutane waɗanda suke bayin Allah na ƙware, waɗanda suka aikata alkhairai a cikin watan azumi. Ya al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ramadana ga yanan ya mana bankwana, ya mana halin baƙi. Kamar jiya ne muka soma wannan azumin, yau har gaya muna kewa saura ƙiris, aski ya zo gaban goshi. Yau ga Ramadana nan ya mana halin baƙi. Muna roƙon Allah, Allah ya karɓa mana ibadodinmu. ‘Yan uwa, to mu sani yana daga cikin alamomi wanda suke nuna Allah ya karɓa ma mutum ibadodin shi a cikin watan azumin Ramadan, yadda a cikin watan azumi mutum ya yi ƙoƙari, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi ibadodi, ya kyautata halayen shi, ya zama mai biyayya ga umarnin Allah. Bayan azumin Ramadana ma a ga mutum ya ci gaba da wannan aikin alkhairi, mutum ba zai dakatawa ba sai yaushe? Sai lokacin da mutum ya samu kansa a gidan aljanna, lokacin ne mutum zai hutawa. Malamai suka ce yana daga cikin alamomi waɗanda suke nuna Allah ya karɓa maka azuminka, Allah ya karɓa maka ƙiyamun lailinka, Allah ya karɓa maka ibadodinka gaba ɗaya da ka aikata a cikin watan azumi, ka ga kanka bayan Ramadana ma ka ci gaba da wannan aikin alkhairin. Ba sai a watan Ramadana kaɗai ake bauta ma Allah ba, a ce in Ramadana ya wuce kuma shikenan a je a yi hutu. A'a, ana bauta ma Allah a watan Ramadan, ana bauta ma Allah a wani wata wanda ba watan Ramadan, ana bauta ma Allah a lokaci duka gaba ɗaya a rayuwa. Allah yana kewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka bauta wa Allah har yaushe? Hatta ya'tiyaka al-yaqin, har izuwa lokacin da mutuwa za ta zo maka. Wannan aya tana bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana bayani akan duk wani mutum musulmi al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namiji ne ko mace. Wannan ayan ya kamata mu rinka lisahin wannan ayan, muna tadabburinta, muna karanta ta, muna kai muna dawowa, muna lisahin abin da Allah ya gai a ƙarƙashin wannan aya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya samu tabbat shi ɗan aljanna ne tun yana raye.
Ya samu tabbat Allah ya gafarta mishi abin da ya aikata na laifi da ma abin da bai aikata ba gaba ɗaya. Amma duk da hakan ga yawan nan aya tana bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana kewa manzon Allah alaihi salatu wasalam, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Manzon Allah, ka bauta ma Allah dukkan rayuwar taka gaba ɗaya har zuwa lokacin da mutuwa za ta zo maka, ba sai a Ramadana ba kaɗai. Kenan wannan ayan ta shafe mu, mu ne ya fi cancanta mu rinƙa lisahi da wannan aya, domin a cikinmu ne ake samun waɗanda a cikin Ramadana ka gansu suna ta ƙoƙari, amma kash, subhanallah, da za a kewa yau ne ƙarshen Ramadana, da za ka gansu dukkan azumin da suka yi da ƙiyamun lailin da suka yi da aikin ladar da suka yi a cikin watan azumi da kukan da suka yi da tsoron Allah da suka yi, dare ɗaya shine daren sallah, jajibirin sallah, a rannan za su lalata azuminsu da ibadodinsu gaba ɗaya da dukkan aikin da suka yi ma Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Man kana ya'budu ramadana fa inna ramadana qad intaha, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Mutunan da Ramadana ne kake bauta ma ba Allah ba kake bauta ma ba, kai kana bauta ma Allah ne kaɗai a cikin watan Ramadan, in Ramadana ya wuce kuma shikenan baka bauta ma Allah. To ka sani da Ramadanan fagayen nan ya kusa karewa, ga Ramadanan nan yana mana ban kwana, Ramadanan nan da ɗan lokaci kaɗan zai tafiyansa ya tattare nasa ina sai tafiyansa kuma. Amma wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wanda Allah ne kake bauta ma to ka sani da Allah nan yana nan a koda yaushe. Allah yana nan a cikin watan Ramadan, Allah yana nan a cikin wani wata wanda ba Ramadana ba, a dukkan lokaci Allah yana nan. Kenan ba sai a Ramadana ba kaɗai ake bauta ma Allah. Ka samu wai daga cikin ɗiyan musulmi mazansu da mata waɗanda a cikin watan Ramadana sun yi ta ƙoƙari, an yi azumi, an tafi wajen sallan tarawihi asham, an tafi wajen ƙiyamun laili, an tafi wajen tafsirin alƙur'ani, an tafi wajen aikin alkhairi, an tafi wajen aikin lada, an tafi dukkan wani wuri na alkhairi. Amma za ka samu wa'annan bayin Allah daga cikinsu wa'ansu ana cewa yau ne Ramadana ya zo ƙarshe, yau ne Ramadana ya gama, yau innan za ka ga sun juya ma Allah baya. In ka gansu ba za ka gane su ba. In ka gansu ba za ka gane su ba. Da za ka gansu a cikin watan azumin Ramadana yanda suke ta ƙoƙari, ana ta nafilfilu da ƙiyamun laili, ake ta aikin alkhairi, ake ta azumi, ake tafiya wajen tafsirin alƙur'ani, ake tafiya wajen ƙiyamun laili, ake ta aikin lada daban-daban. In ka gansu kai a cikin watan azumi kana rantsewa da Allah waɗannan ɗiyan aljanna ne, in sun mutu aljanna za su shiga. Sabida irin ƙoƙarin da suka yi da kuma imanin da suka yi a cikin watan azumi. Amma kash, abun damuwa, abun mamaki, abun ɓacin rai shine Ramadanan yana ƙarewa yana idawa, waɗannan mutanen dai zaka gansu ƙarshen Ramadanan kuma sun juya ma Allah baya kaman ba su ba. In yarinya ke wadda a cikin Ramadana ta sanya hijabi, ta suturta jikinta, ta sanya abaya, ta sanya tufafi na musulunci, ta rufe jikinta, 'yar musulma, da za ka ganta ƙarshen Ramadanan sai ka ganta ta ajiye hijabi, an aje gyale, an aje mayafi, an aje ɗan kwali, yanzu an sanya waɗansu matsatsun tufafi, kaya na tsiraici, kaya waɗanda suke nuna jikinta a hili. Za a tafiya, wai za a tafiya wajen cin duniya, a je a shakata. An yi kwanaki ba a shakata ba, wai yanzu ai lokaci ne, dama ce gare su, yanzu ne lokacin hutawa. Ke wadda a cikin watan azumi kin manta, ke ce kika ɗauka ma Allah alƙawali cewa ya Allah na tuba, Allah ka yafe mini abinda na yi can baya, Allah ba zan ƙara komawa ba akan mummunan aiki. Yau ga kike kin saba ma Allah alƙawalin da kika yi ma Allah. Kin manta da alƙawarin da kika ɗauka tsakaninki da Allah lokacin da kike sallan nan ta ƙiyamun laili a kwanan bayan nan, kike nan kike ta addu'a, kike nan kike ta ɗaga hannuwanki sama, kike ta roƙon Allah, kike ta kuka da nadama cewa ya Allah abinda na yi can baya ka yafe mini, Allah ba zan ƙara ba, wallahi na tuba. Yanzu ga kinan kin walwale alƙawalin da kika ɗauka ma Allah. Kin yi gaskiya tsakaninki da Allah? Ki ba kanki amsa. Kin san dai baki kyauta ba. Kai wanda ka ɗauka ma Allah alƙawali a cikin watan azumin Ramadana, gare ka nake kai mai sauraro na. Ka san kanka tsakaninka da Allah, ka san da an yi haka. Cikin watan azumin Ramadana ka ɗauki alƙawali Lokacin da kake wannan ƙiyamun lailin da nafilfilun da ƙoƙarin nan da kake ta yi, kayi kuka da hawaye, ka ɗauka ma Allah alƙawali: ya Allah Ubangiji na, mahalicci na, na tuba kurakuran da na yi a can baya, Allah ka yafe mini, na yi nadama akan abin da na aikata. Allah, wallahi ba zan sake komawa ba akan mummunan aiki. Allah, na ɗauka maka alƙawali iya ƙarshen rayuwata. Yanzu wai kai ne in kake saba ma Allah alƙawalin da ka yi ma Allah. Ka manta da wannan alƙawalin da ka ɗauka tsakaninka da Allah? A ka manta? Shaidan yana so ya mantar da kai ko? To dan uwana, kai hankalinka da kanka, wallahi kai hankalinka da duniya. Mutum bai san ba a yaushe ne ƙarshen shi zai zo mashi ba. Mutum bai sani ba a yaushe ne mutuwa za ta zo ma mutum. Hadithi mai ba da tsoro, hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana kewa sallallahu alaihi wasallama: wallazi nafsi biyadihi inna ahadakum la ya'mal bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alaihi alkitab fayamal bi amali ahli an-nar. Manzon Allah yake: wallahi ina rantsuwa da Allahn da rayuwa ta take a hannun shi. Fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, ina rantsuwa da Allahn da babu wani Allah sai shi kadai. Fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, ina rantsuwa da Allah nan wanda ba wani Allah sai shi kadai. Lalle ɗayanku yana aikata aiki na ɗiyan aljanna, sai ya zamanto saura kiris mutum ya shiga aljanna, sai kaga mutum ya aikata aikin ɗiyan wuta, kuma sai mutuwa ta zo mishi a cikin wannan hali, sai ya mutu ya shiga wuta. Saura kiris shiga aljanna wa kai ne cikin watan azumi na filfilu, qiyamul layl, kulawa da sallah, azumi, zuwa tarawih, zuwa tafsiri, zuwa wajen aikin alkhairi. Yau ga ya anke Ramadanan ya kusa karewa, ko anke Ramadanan ya ida, ka kama hanya zan tafiya wajen night club, ko kuma zan tafiya wajen wasa, ko zan tafiya wajen wani raye-raye, ko zan tafiya wajen wani shashanki, ko zan tafiya wajen cin duniya. Kana bisan wannan hanya mutuwa ta zo maka, ko hatsarin mota, ko hatsarin mashin, ko mutuwa ta zo maka a cikin wannan hali, sai ka mutu a cikin mummunan hali. Manzan Allah yake sai mutuwa ta isko mutum a cikin wannan hali, mutum ya mutu kuma a ce a sa mutum wuta. Sallan da kai, azumin da kai, duka ya lalace. Domin me? Domin Annabi yake sallallahu alaihi wasallam: al'amalu bil khawatim, innamal a'malu bil khawatim. Aiki wanda mutum ya mutu a kai shine abin da ake yi ma mutum hisabi a kan shi gobe kiyama. In ka mutu a cikin hanyar alkhairi, kana tashi a cikin hanyar alkhairi gobe kiyama. In ka mutu a mummunan hanya, kana tashi a mummunan hanya gobe kiyama. Ke mai sauraro na, tsakaninki da Allah, yanzu duk azumin da kika yi kyan baya, duk ƙiyamun lailin da kika yi kyan baya, duk nafilfilun da kika yi kyan baya, duk sauraron tafsirin alƙur'anin da kika yi kyan baya, duk karatun alƙur'anin da kika yi a can baya, duk wani aikin ladan da kika yi a can baya, yanzu kina fatan ake dare ɗaya kin zo kin roshe, kin lalata dukkan wannan aikin naki na alkhairin da kika yi. Aikin naki ya koma zero, ya koma banza. Kina so ki haka nan? Aikin banza. Ha, Ustaz, ba na so in yi haka. To in ba kya so ki haka, ya kamata yadda a watan azumi kin bi Allah, kin yi aikin alkhairi, bayan azumi ma ci gaba da alkhairi, ci gaba da bautan Allah, kar ki daina. Sai zuwa yaushe? Yaushe ne ake hutu? Ba a hutu a nan duniya. A ina ake hutu? In an je gidan Aljannatul Firdausi sai a huta. Can ne ake hutu a aljanna. Aljanna ake hutawa, nan duniya ba wani hutu. Sai ka samu wasu cikin watan azumi suna bauta ma Allah, da an ke Ramadana ya kare, su ma sun kare, ba su ba Allah, ba su da lokaci. Ana kiran sallah ka gansu ba lokacin zuwa masallaci. Wanda a cikin watan azumi shine kullun sahun harko, wadda a cikin watan azumi ita ke kullun zuwa sallah masallaci, tarawihi da nafilfilu da qiyamul laili. Yau ga ya Ramadana ya wuce, azumi ya kare, ana kiran sallah tana zamane a gaban TV tana kallon dandalin soyayya. Ana kiran sallah tana gaban talabijin tana kallon film Indiya Hausa. Ana kiran sallah ana hayya ala sala qad qamatis sala, ita kuma tana gaban TV tana kallon waƙe-waƙe na dandalin soyayya, ko wani waƙe-waƙe na batsa, ko wani waƙe-waƙe na banza. Wadda a cikin watan azumi ita ke take bautan Allah, yau ga ta ta juya ma Allah baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah. Haba yar uwata, yar uwata, yar uwata, ki ji tsoron Allah. Wadda a cikin watan azumi ta rufe jikinta, ta suturta jikinta, ta sanya hijabi, ta liƙe jikinta, imani ya ratsa ta. Yau ga ta azumi ya kusa ƙarewa, ta ɗebe hijabi ta aje. An ɗebe tufafi a baya an aje. Yanzu sai tsiraiki, sai nuna ƙawa, sai nuna ado, sai ba samari hannu, sai zuwa night club, sai zuwa bakin ruwa, sai zuwa wurin raye-raye, sai zuwa wajen wani duk wani mummunan aiki da wani shaɗanki da ake yi. Haba ‘yar uwata, haba ɗan uwana, Kai da a cikin watan azumi ka tuba, yau ga ya ka koma kana shan giya, ga ya ka koma kana bin mata, ga ya ka koma kana wani shashanci, ga ya ka koma kana shan shisha. Dan musulmi, jikan musulmi, amma kuma ka zo kana wannan aikin. Ga kanan yau kana nan kana juya ma Allah baya. ‘Yan uwa, watan azumi wata ne na neman komawa zuwa ga Allah. Ko an ce azumi ya wuce, ‘yan uwa, mu ci gaba mu yi ta bautan Allah. Ko an ce azumi ya ƙare, ibada ba ta ƙarewa. Ko an ce azumi ya zo ƙarshe, ibada ba ta zuwa ƙarshe. Ibada ana yin ta ne a dukkan lokaci a rayuwar mutum ɗan adam, sai lokacin da mutum ya koma zuwa ga Allah, sai lokacin da mutum ya samu kanshi a aljanna. Lokacin ne lokacin hutu. In mun samu kanmu aljanna, muna fatan mu da ku gaba ɗaya Allah ya sanya mu daga cikin ɗiyan aljanna. Azumin da muka yi, Allah ya sa kada mu yi aikin banza. Allah ya sa kada azumin namu ya rushe ya lalace, domin akwai ɗiyan musulmi da dama waɗanda za su rosa su lalata azumin su, su lalata aikin su na alkhairin da suka yi ma Allah. Allah kada ya sanya mu daga cikin waɗannan mutanen. Allah ya shiryar da su, su kuma masu wannan niyyan Allah ya gyara halayensu, Allah ya shirye mu. Nan ake nuna mana lokaci yayi, za mu dakatawa. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yahe mana. Wannan tasha ta mu ta Africa TV 3, Allah ya sanya albarka a cikin wannan TV in ma'aikatan su Allah ya biya su, ku da kuke sauraron mu Allah ya sakanya muku da alkhairi, Allah ya biya ku. Hadha ma indi wa billahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan lale marhaban, haka mun kaso azumi ya zo muna dan muninka ibadodi. Ramadan,